Amma fa sun yi kyau.
Ankon ƙawata Fa'iza ne, 12,000 ne kaɗai, ba tsada.
Ke dai wallahi ba kiya soyayya ta Allah ta tsakani da Allah, wallahi tallahi.
Kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na?
Duk da wannan ankon da na saya miki guda uku, still kina neman wani abu a hannuna?
Wallahi baka isa ba, don ba zan taɓa zama zakan ƙawaye ba.
Wanne irin gasorogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi?
Ashe duk lokacin da bawa ya kallafa wa rayuwarsa son wani abu, musamman idan wannan abin bai da gurbi a shari'a, to ƙarshensa da na sani ne da nadama. Abokin damo fa guza, abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma ƴar uwata. Ba ku da nisa da wajen.
To ina gate pass? Kin ga gate pass. Idan kin zo da shi a banki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki checking out.
Kun ga tamfanmu, ga leshi, ga shadda, su ne ankon bikinmu. Wacce kuma ba ta da halin yi, to ta yi wannan atamfar guda ɗaya, domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen Fatima. Duk wacce ba ta yi ba, ba ita ba shiga wajen Fatima.
Gaskiya ni dai ina da shawara.
Saurara da Allah, zauna. Nan ba zauren karɓan shawara ba ne.
Ankon biki. Ta yi amanna da rubabban shawarar ƙawayenta. A dole ranar aurenta sai an cashe, ƙawayenta sai sun washe, magabtanta sai sun lashe, ankon bikinta sai ta kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Lalle da tukura da bako duk umbutawa.
Hankalina ne ke kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa.
Sadaki ne shine ya fi ɗaga min hankali, kuma wallahi kuma ban da ko sisi.
Baka gudun surutun mutane?
Ankon biki.
Ba na so ƙawayenmu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba, kuma fati ba fashi.
Ta sa kanta cikin wahala, bata ci nanin ba, nanin ta ci ta, bata ci kasuwa ba, rumfa ta danne ta, bata fita ruwa ba, tana shirin matsa zani. Ankon biki.
Ko ɗanyen mai kike sayarwa, ba za ki ci ribar 150,000 a awa ɗaya ba.
Ka fitar da ni kunya daga wajen ƙawayena.
Wannan ga makaho kenan.
Ankon biki daga kamfanin Miya Enterprise.
Kai hannu zaka ji baka ce ma tsohuwar banza, to kaga tsohuwar banza nan, wata hidan banza, wata maka tarbiyyar banza.
Ya isa.
Kai na so ka manta cewa surukar ka ce. Na so a ce ka kafa ma fuska ta tarihi, ni ma da sai in kafa maka tarihi, in bugi uwarka har ta tsari gaban ka.
Ankon biki.
Aike daga yanzu sunan ki uwar kunama mai haihuwar dan sharri, kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani kin haife ni a sharri, kuma ni ce ajalinki a rayuwa.
Ankon biki. Labari tsarawa Awal M Sarki, jagoran shi Isha Eman. Ankon biki.
Kada ka yankan min tikitin shiga duniya.
Banza a banza, busar sarewa ma ta fi maganganun ki daɗi a kunnuwana.
Ankon biki. Shiryawa Muhammadu Mai. Ankon biki.
Wannan bai dace ba.
Mu kuma a ganin mu hakan ne ya
Mataimakin mai bada Murtala Bala. Ankon biki. Ɗaukar Ansar Abdulkadir da Abbas Abdullahi Mai Dala. Ankon biki. Umarni Alikum Sak.
Ni Malam Labara.
Na dakata. Kada a ɗaura wannan aure. Idan kuma har an riga an ɗaura, to a take anan zan sake ta saki.
Kai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne.
Ankon biki yana nan fitowa.
Salamu alaikum.
Khalil bayanan ne?
Eh, bayan.
Mato kamar na ga motarsa a waje, bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba, baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne?
Murya Abba na ji farko.
Ah, rufe min baki. Ba za ka je kai min aikin da na saka. Wallahi na dan min aiki ne baba, shi yasa.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu nan.
Amma, shi zan iya zama ba tare da Khadija ba.
Kai! Khalil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
You don't love someone because of their looks or their status or their possessions or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand.
Ma kira. To yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido kike tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da kike sa. Kina mun ladabin ƙarya, kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka bane.
Mummunar Aƙida.
Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin ku bari gaya miki.
Idan mu talaka ne, ku wani iri ne? Eh?
Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan?
A asalin ku.
Hajja ni kika naushen a ciki? Na shiga
Babaye International features the popular super hit house novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
Komai da lokaci, amarya zo ta soke bi bayan mijinki. Guda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki. Dama ki daina sake sake, aure wuyanki ya yi sarke. Na san cikar amarya ai mata gara kuka take yin manata. Wacce bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota. Ku ce magulmaci ya makance, na ta gargaɗin masu kifce. Da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki. Laula za ki sha ki nasara kin yi maganin masu baki. Ku ce matambayi bai bata ba, mai bayarwa ba za ya yi rashi ba.
Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu irin ki. Me kika yi a nan?
Kai,
Ya yi ɗalanin magana. In ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar amarya ki zo nan.
Mummunar Aƙida. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Hafsat Belada. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa.
Tun da nake jiran.
Kake jiran ta? Waye nan? Tun da suke jiran ta? Waye shi? Waye shi ne ce? Waye shi?
Mummunar Aƙida. Directed by Ali Sak Sak.
Excuse me, Esther.
You're welcome.
Thank you very much.
DPO Baranda.
Thank you very much for your hospitality.
You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Auren Manga.
Ya sunan ki?
Balaraba.
Kin taɓa aure?
Aure na uku. Amma ban haihu ba. Ina nan.
Auren Manga.
Dalla ku koma ciki.
Zawara ne ko duka ƴan mata?
Ina zawarawa, duk ƴan mata ne.
Hakan take, ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin tashina.
Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500.
Wato ni kawai nan son ki cike ne.
An shirya kulin kulufi ta rabarbasa soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company.
Yaya?
Ta yi.
Alhamdulillah.
Auren Manga.
Hakikan sarki mutumina, an goya ga ga amarya zuwa an wannan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na.
Auren Manga.
Ango ka sha ƙanshi.
Ya kuma na ganka da tawul a wuya.
Balaraba.
Kai ma a gidan kake?
A nan yake mana Balaraba, me haka ne?
Da wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa da kowa zai soji da gani.
Calm down, sweet.
Sweet ɗin banza, sweet ɗin wafi.
Have a figo. Please calm down.
An ki ai calm down.
Auren Manga DPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba.
Ibedi, Sani Giwa, Sanya Odu, Gangare. Lalle dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har waje.
Auren Manga. Auren Manga.
Matan aure ce fa.
Auren Manga. Menene ya haɗa rugugi a ofishin 'yan sanda? Dandan dandan dandan.
Sanda zuwa.
Na ce haka hakan ka.
Kai dogo.
Go and call kuce kuma.
Auren Manga.
Sa maimaita abin da ka faɗa gabana.
Ka ci gidanku, ka ci kani.
In kai shagiya ne, oga shegu ne. In kai doki ne, oga jaki ne.
Kai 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 wuce. Ya ta kace mun jaki, mun da shi jaki kamar da doki. Dokin ma irin na Argentina.
Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba.
Karuwa nan taka ba zan baka ita ba sai ka kawo mun shaida evidence.
Wannan kalmar da kake ba ƙaramin kona mu rai.
Na faɗa karuwa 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 karuwa.
Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren.
Ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga min hannu.
Kar ka ƙara.
Kar ka daga, kar ka daga dan Allah, kar ka daga.
Kaka kara kaka.
Shekama ruwa.
Auren Manga. Menene yayi zafi?
Wayannan tsofaffin bakin tebur din.
Shekaru na 70.
Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki dasa aka yi. Ka nono mutumin. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai kaina. Dis dis fari pat.
Auren Manga.
Su wa'annan aktocin tattara su gaba ɗaya ka sasa sai. Police station ba gurin wasa ba ne, ba gurin fim ba ne. In fim za ka yi ka tafi Zoo Road ko ka tafi sabon titi.
Auren Manga.
DPO now, sweetie. Sweetheart.
Esther my love.
My darling.
Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nazir Adam.
Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan.
Dan girman iyayenka.
Ka gane ni?
Ko wani karin babata wallahi kamar kuɗi sak.
Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban.
Auren Manga.
Eh uce ne dala tsaya dala. Ina magana yarinyar mata aure. Eh ake magana akai duk salame su har barayin ciki ma ko dan fashi ne fitar da shi. A wanke sirrin maka kafin.
Ku zo mu ɗauki hoto kafin mu fa'i.
Idan na kuma kariya ce ta haife ni.
Dan wani da shi.
Na nan wani nan wani.
Wanda ya kirkiri labarin kuma ya bada umarni Falalu Ɗorayi.
Kin yi abinci ne?
Ban dafa komai ba. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi ta hirar mu.
Wannan mai gadi?
Wannan jibgegen.
Ɗan yankan kai ne.
A haba.
Na rantse da Allah.
Allah sarkin halitta, komai shine ya tsara. Kar mai mugun fahimta, mu kauce kar da mu fara. Hukuncin komai Allahu ya sa a cikin littafin Ƙur'anin nan mai girma. Tsarin zamantakewa, karmi san zuciyar.
Rayuwa da masoyiya daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama fita.
Rayuwa da masoyi daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Eh, bari ki ji ga sako na bako, kin mishi riƙon yarda. Ta haka ake sabo cikin duso, maza ki aje sanda. In kika ga ya kyautu ki amshan, kada ki ragen tsada. Ki ji ki bi ban yarda, daga haka zan shaida. Abin da rai ya biɗa shi zuciya ta naɗa. Na baki so duka da na kikin haɗa, ki bayyana ya fita.
Tafi tafi bar waige a bege yana zan karɓa. Ka saka idan hange ina nan a kusa kayo duba. A ƙasa na so in zo magana ka ji alama ba. Ka bani zan karɓa, ba zan ki ɗauka ba. So bayi sa gaba, ban kwance niyya ba. Idaniya duka da kai ta haskaka na baka so kyauta.
Rayuwa da masoyiya daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama fita. Eh, ashe akwai rana da zanga mai sona ta amsa zance na. Ga zuciya kuna take mini, ganin ki na yi murna ta bare mini, zan baki saƙona riƙe mini, ki kauda ruɗani, ki yarda ke na gani, dan san ki ya bi jini. Ki nuna na fi wani, ki ce mini a zuciya ni ɗai ki kasare, sosai ya zama fita.
Halinka ya yi min, gasanka ya cin min, har zuciya je min. Aminta yarje min, riƙe min, a ranka shaida min, ka ce min, ni ta ka ce kai za a bar min, da san ka bai kau ba, ban ɓoye sako ba, ba zan taƙaita ba. Yaban kare kullum yake min, nai addu'a Allah sa ta kai min, kamar roƙon gata.
Rayuwa da masoyiya daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama fita.
Rayuwa da masoyi daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Ai ina shiga office dama sai ni ƙoƙarin login into my computer, sai na ga kamar an canza password. Shi ne na tambayi sakatare, ya ce mun in zo kana son gani.
Haka ne. Daga can Abuja aka kula akan ɗinka. Kuma ko 50 ne wannan abin ya shafa a ƙasar gaba ɗaya. Wannan takardar sallama ce daga aiki. Wannan ya biyo baya ne wani zama da aka yi. Aka yanke shawarar rage ma'aikata saboda karyewar tattalin arziki da aka samu da ya shafi dukkan harkoki na kasuwanci na duniya. Kuma wannan masifar kai kanka ka sani ta shafi wannan kamfani sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, ai ina ɗaya daga cikin ƙwararrun wannan reshen kamfanin. Idan ma za a yi kora, ina gani kamar bai kamata a ce suna na ya fito a ciki ba.
Haka kowa yake faɗa Haidar. A cikin waɗanda aka kora a wannan ma'aikata, naka ya fi ba wa kowa mamaki. To amma wannan abu ya sa ni kaina na ƙara tsorata akan ƙaddara, kuma na jaddada imani na akan haka saboda na san tana kan kowa. Yanzu dai ka ƙara haƙuri. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an biya ka kuɗaɗenka dukka na sallama a cikin lokaci. Kuma yi mana ma fatan alkhairi. Allah ya baka sa'a nan gaba duk inda ka je.
Haidar.
Ban taɓa tsammanin cewa idan na je zan tarar da irin wannan abun ba. Saboda na tabbatar da cewa ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da kamfanin suke ji da su.
Ayya. Ai abubuwa da yawa da baka yi tsammanin za su iya faruwa da kai ba, dole ne su faru da kai. Tunda kai ma ka yi abubuwa da yawa wanda jama'a ba su tsamaci za ka iya aikata shi. Ka yi abubuwan da sai da al'umman gari suka tsane ka. Ka yi abin da ko arne ya aikata shi, to sai an jinjina masa.
Ba umma. Bai kamata in ji irin waɗannan kalaman daga bakinki ba. Ki kaɗai kika rage min wanda ya kamata in ji daɗaɗɗen kalamai na fitowa daga bakinki domin in ji daɗi. Idan kowa zai juya min baya umma, na tabbata ke ya kamata ki tallafe ni kuma ki tausaya min.
Haidar, sanin kanka ne. Dole ne in fushi da abin da Allah ke fushi da shi. Tashi ka fita. Ni zan yi bacci.
Shikenan. Shikenan, zan tafi umma. Akwai abin da yake buƙata?
Je ka abinka, ba abin da nake da buƙata. Duk abin da nake da buƙata, ‘ya'yana masu tsoron Allah za su bani. Na gode ma Allah da ba kai kaɗai na haifa ba.
Wannan mara imanin nan yanzu zai zo gaba ɗaya ya hana mu jin daɗi.
Bari yi saurin ɓace kafin ya ƙaraso, domin ni na yi alkawari ba zan sake haɗa inuwa da shi ba. Ballanta ne mu ƙara yin musabiya da shi har abada. Ni kun ga tafiya.
Ya na ga daga zuwa na Rabi'u ya tashi ya tafi, lafiya kuwa?
A wallahi kawai dai yana da uzuri ne, ka san mu ma mun daɗe a nan, kawai dai da yake mun hango ka ne ma shi yasa muka dan tsaya. Abin nan.
Wallahi ka gani ma yanzu haka gida nake son wucewa saboda mun daɗe a nan wurin a zaune.
Ai, ina da ɗan biye-biye a hanya. A daidai da ba. Wallahi kuma ni kuma kaga wallahi da yake jikin na ɗan nauyi, ina buƙatar ɗan jogin. Ya ka nike ɗan tattaka a ƙafa kwandan ɗan ƙarasa.
Allah ya ji ƙanki Nadiya. Allah ya ji ƙanki. Kun fi ni gaskiya ga yadda duniyar ta canza mini. Bayan kun tafi ba ta da daɗi ko kaɗan. Na zama abin gudu, na zama abin nuni, kuma na zama abin zagi. Na zama kamar ni kaɗai ne a duniyar. Kowa gudu na yake. Babu inda zan sami kyakkyawar tarba sai wajen mutanen da ba su da tsoron Allah, sai wajen marasa kunya waɗanda ba su da imani. Yaya zan yi da raina? Na shiga uku.
Da Allah ki shiru mana. Ai sai ya gane magana shi mutum.
Wallahi bai ishe ni kallo ba Rabi. Yanzu dama wannan ne kike ban labarin shi? Ikon Allah. Amma ko wannan an yi tsinanne.
Gaskiya za mu samu matsala da ke. Wani irin abu kike yi haka? Ki dana hankalin ki na tsuri ɗaya mana. Mutum yana nan kina magana shi kuma kina ɗaga murya. Ni ba za ki daina magana kina kallon shi ba zan tashi mu tafi.
Yanzu ko kunya babu yake yawo a cikin mutane kuma duniya ta san shi.
Kutu kutu boko. To. Da ta kuta duwa.
Yawa.
Me da ka muku?
Ka mana sambusa da vegetable soup.
Ote.
Kuna da pepper soup?
Akwai pepper soup.
Wani irin kuna shi?
Akwai na rago, akwai na akuya, akwai na tinkiya.
Kuna da kautar?
Kautal. Kautal bai zo ba. Bai zo ba kautal bai zo ba.
Kautar fa aka ce.
Kautal la bai zo ba. Kautal la bai zo ba.
Ku kawo mana pepper soup ɗin.
Ote. Lemo fa.
Kuna da exotic?
Izzatu ta tafi, ta zo ta tafi Izzatu. Izzatu ta tafi. Ta tafi Izzatu.
Exotic drink ne da ake sha, exotic.
Ote.
Eh, ki kawo mana za shi a cikin kwali haka.
Oh, ta muku, ta tambaya.
Nadiya. Aca, me ya kawo ku gidana a wannan lokaci? Tambayar ku nake, me ya kawo ku gidana? Me kuke nema? Ba kun mutu ba? Tambayar ku nake, me ya kawo ku?
Wai gari ga gobara yana faruwa amma ba mutane kai.
Ai wannan Allah ya sa da shi. Allah ya sa.
Eh, hello?
Allah ya sa ya ƙone.
Eh. Hello? Allah malam me kake? Hello? Yawwa ta wuraren alƙali road. Eh. Eh. Yau gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Inna lillahi. Alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Alhamdulillah. Shi da sauran numfashin shi a duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku taimaka min dan Allah.
Wai aka yi wuta ta kama gidana ni kadai.
Ai ka gode Allah ma baka halaka ba. Wayoyin wuta ne suka yi tartsatsi ya fada cikin gidanka.
La ilaha illallah Muhammadu Wannan wace irin masifa ce ke bi na haka jama'a?
Lillahi wa inna ilaihi.
Ah, Haidar, yanzu kai har tambaya kake wace masifa ce take biyar ka? To mu ma da ka gani a nan ba wai zuwa muka yi dan raɗin kanmu ba, ba dan kai muka zo ba, saboda addinin musulunci ya hore mu da mu taimaki musulmi ko kafiri idan masifa ta same shi. Amma suwa ka gani a duk maƙotanka, duk wanda ya zo nan gurin ma Allah wanda yake wuce. Wallahi mu ma tsaya muka yi muke maka fatan tsiya.
Haba Malam Isiya, wannan wani irin abu ne mutum yana cikin wannan halin har zaka wannan
Idan ko me za ku faɗa dan Allah ku taimaka a kashe wutan gidan.
Wallahi ba wanda zai taba, wallahi ba wanda zai taba. Ni da na ji dan ma na ɗauka kai ne wallahi.
Yanzu dai dan Allah a samu abu mu tafi da shi asibiti dan girman
Dauke shi mu tafi.
Asibiti? Ai ni iya abin da zan muku kawai riƙe wannan kafar.
To mu je dan Allah a taimaka. Taimaka.
Ka ga ɗakin ka can wacce ka zauna sanda ka yi samartaka kafin ka yi aure. Ban taɓa tsammanin Allah zai dawo da kai ba, amma tun da rayuwa ta dawo da kai, wancan ita ce ɗakin ka daga za ka ci gaba da zama.
Kana nan?
Ina nan yaya.
Mubarak, me yasa baka nema na? Me yasa baka yi min waya? Ba kamar da ba. Ka rabu da ni Mubarak. Me yasa?
Ashe abin da ya faru kenan. A wajen mutane nake ji da safe. Kuma Umma ma ta faɗa. Allah ya kiyaye ka.
Mubarak, baka bani amsar tambayin da na yi maka ba. Me yasa a matsayinka na dan uwana baka nemi inda nake ba, baka san halin da nake ciki ba, ka daina yi min waya?
Umma ta ce na bar maka ɗakin nan, na koma ɗaya daga cikin ɗakin baki. Sannan kuma yaya kar ka manta da istighfari. Shi kaɗai ne abin da zai cece ka duniya da lahira. Babu kuma wani abin da ya kamace ka da yanzu sama da istighfari.
Har yanzu baka gaya min abin da kake ciki ba.
Yanzu ina son na fita zan je banki in ciro kuɗi in siyo mana kayan abinci. Sannan kuma ina so in shawara da ke akan sana'ar da zan kama.
Taɓa gaya min irin nadaman da ka yi ba.
Wannan kuma ya tsakana da mahaliccina ne Umma. Idan na faɗa masa ba dole ba ne in faɗa wa jama'a. Saboda shi kaɗai ne wanda zai gafarta min ba jama'a ba.
Amma dai kana yawan istighfari ko? Kullum kullum?
Ina yi iya gwargwadon halina.
Zainab, zan so a ce duk sanda zan yi magana da Umma, ki riƙa fita kina ba mu waje.
Kai haƙuri yaya, ba zan sake.
A komai.
Haidar, na samu labarin jikin surukinka ya yi zafi. An dawo da shi daga asibiti. Sai dai a kwantar, sai dai a tasa.
Allah sarki. To ina ganin yanzu idan na fita zan je in duba shi insha Allah, dama ban taba zuwa ba.
Amma dai baka da hankali. So kake ka je 'ya'yansa su illata ka?
Umma, ko me za su yi min ba zan fasa zuwa ba.
Kullum da bakin cikinsa nake kwana, da shi nake tashi. Ban san ran da zan daina kwana cikin bakin cikinsa ba.
Ki haƙuri Umma. Ki daina sa damuwa a ranki. Abin da ya farko akwai ƙarshensa.
Zainab, akwai bakin cikin da ba za ka iya manta da shi ba a rayuwarka.
Ki haƙuri.
Allah ya shirya shi.
Lafiya lau. Ya aka yi? Ina fatan dai ba wannan gidan ka zo ba.
Nan na zo mana. Na ji an ce baba ba shi da lafiya ne, jikin shi ya yi tsanani, shi ne na zo duba shi.
Ya muna gaskiya, ka zo ka duba shi ne ko ka zo ƙarasa shi ne?
Haba Habu. Wannan wani irin magana ne? Ni ma fa Alhaji kamar mahaifina yake.
Na rantsa idan baka bar ƙofar gidan nan ba sai maka zina zina, alhalin da abin da san baba kai ne sanadi.
Me aka habu? Ka san Allah ko baka bar gidan nan ba sai na kashe ka bari ba.
Alheri ya kawo ni gidan kuma ba sharri ba fa.
Ba wani alheri ya tattara da kai sai sharri. In dai alheri irin naka ne ba ma so.
Subhanallah.
Kashe.
A ce miji na ne.
Ba ma so. Gidan nan ba sai na kashe ka bari ba.
Amma da za ka gane, da baka zo ƙofar gidan nan ba. Ka duba irin cin mutuncin da ka musu har ka taka kafar ka zo ƙofar gidan nan. Bai kamata ba, bai cancanta da kai ba.
Da Allah mu tafi da Allah abokina, ƴan tasha ne da Allah, zo mu tafi da Allah.
Sannu yaya, Allah ya sauke, Allah kiyaye.
Na gode Mubarak. Na gode.
Haidar, baka jin magana ta. Sai da na ce maka kakkaje, karkaje, yanzu ga irin abin da ya faru da kai. Kai kaɗai ne fa kake ganin kanka kamar kowa. Tuni mutanen da suka san ka sun bambance ka a cikin mutane. Ba ka cikin mutanen kirki, kuma ba ka cikin mutane na gari. Ba ka a cikin mutane na ƙwarai. Kowa gudun ka yake Haidar. Ba a son haɗa inuwa da kai. Idan ma akwai masu haɗa inuwa da kai, banda 'yan uwan Nadiya da Hajara.
To in mutu mana in huta Umma. In mutu kawai in huta. Wannan wani irin rayuwa ne. Komai nawa ya wargaje. Komai ya lalace. Ni har na fara tunanin ma kawai in kashe kaina in mutu. In huta.
Duk wanda ya kashe kansa ba shi da hutu yaya. Yana rabuwa da azabar mutuwa zai fada ɗanɗana ta barzahu wacce ba ta ƙarewa. Don duk wanda ya kashe kansa wuta ce makomarsa. Sannan kuma ɗanɗanon daɗi ko wuyar makoma tana farawa ne tun daga lokacin da mutum ya mutu.
Duk ɗaya Mubarak. Kana tunanin ɗan uwanka zai iya guje ma azaban Allah kuwa?
Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Shi yasa a kullum nake faɗa wa yaya ya jaddada nadamarsa ya ci gaba da istighfari. Kuma da ni ne kai yaya, wallahi abin da waɗancan 'yan uwan naka suka yi ni ma shi zan yi.
Ba zan iya ba Mubarak. Ba zan iya ba sam.
Daɗin abin ma na kusa barin duniya. Mu huta da kowane irin baƙin ciki da nike gani ko nike ji akan rayuwarka.
Ya kamata duk abin da kake ka bari ka dawo yaya. Umma fa jikin ba dama sosai. To shikenan, ka nufi asibitin kawai kai tsaye, za mu taho da ita. In ya so mu haɗu a can. Don a halin yanzu babu wanda take buƙatar gani irin likita. To shikenan, sai mun zo. Yana kusa da asibitin da za mu kai ta. Ya ce zai tsaya wajen saboda ya fara magana da likita. Da ko take gansa. Sannu Umma.
Duka rayuwar da ba ta aikata halin ƙwarai za ta yi da na sani. Mai mugun hali tun a duniya, rayuwarsa ba ta kyan gani. Duka hanyar da ba ta Allah ba, kowan bi ta zai mugun gani. Kasan da cewa sarkin da ya yi ka, komai kake yi yana gani. Mu bi umarninsa, kar da mu saba. Mu ji tsoron Allah a kowane yanayi. Haidar, Haidar, Haidar. Duka rayuwar da ba ta aikata halin ƙwarai za ta yi da na sani. Mai mugun hali tun a duniya, rayuwarsa ba ta kyan gani. La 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 la. La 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 la. Ni Haidar.
Kafiri, tsinanne wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka, Haidar.
Allah ya wargaza dukkan shirinka, Haidar. Allah ya rikita ma kwakwalwarka. Allah ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Nadiya, yanzu ko a wace irin rayuwa kike ko? Ban taɓa jin farin ciki irin na yau ba. Ina ma a ce haka zuciya ta za ta kasance har abada. Ya kasance kullum ciki yake fal da farin ciki. Da na ji daɗi.
Me yasa ka ce baka taɓa farin ciki ba irin na yau?
Nadiya, ki duba irin kyan da Allah ya miki. Ki duba irin kullun da kika ɗauka. Ki duba yadda yake sheƙi ke ɗaukan ido. Kuma a ce dukkan ki ta wace ni kaɗai. Babu wanda ya kai ni iko da ke a yau. Kuma babu wanda ya fi ni kusanci da ke har abada.
Sai dai idan kai ne zaka kawo cikas wajen hana shi ɗaurewa, saboda ni an hore ni da na faranta maka 80%. Tarbiyyar da aka bani, an bani ita ne akan in faranta maka, saboda aljannan mace tana ƙarƙashin farin cikin mijinta.
Farin ciki ne da ke har abada. Za mu toshe duk wata ƙofa da tashin hankali ko baƙin ciki zai shigo cikin gidan nan. In dai daga wajenmu ne. Sai dai wata ƙaddara kuma ta Allah, ta rashi ko kuma haɗari wanda ba ma fata. Amma dai insha Allah za mu kasance cikin farin ciki ne da ke har abada.
Allah ya sa.
Kina ta ɓoye fuskan ki, ɗan juyo mana.
Allah sarkin halitta, komai shi ne ya tsara. Kar mai mugun fahimta.
Nadiya, ya isa, ya isa, sake shi.
Allah ba zai bar ka ba, Haidar. Ka cutar da ni, ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni, ka halaka iyayena, ka halaka dangina, ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada.
Kai, ku janye shi daga jikinsa.
Yaya, ka tsaya mana. Na ga kamar hankalinka baya jikinka, kuma kana ƙoƙarin fita. Zainab ta yi mana girki, kuma tun da safe babu abin da ka ci, gashi kana shirin fita.
Allah sarki. Ashe har yanzu akwai wanda ya damu da rayuwata. Ka yi haƙuri Mubarak, na taɓa kanka. Na sani cewa za ka ji tsiga jikinka ta tashi. Saboda na tabbatar da cewa kai ma dole ka kyamace ni. Musamman yadda kake da ilimi kuma kana san kana amfani da iliminka.
Yaya, don Allah mu koma ciki. Yaya, koma ciki yaya, don Allah.
Ku jira ni ina zuwa, ba nisa zan yi ba. Zan fita ne kawai, zan je in nemo kuɗi. Saboda bai kamata a ce kana ciyar da mu da ɗan albashinka da bai wuce naira 20,000 ba duk wata.
Yaya.
Kar ka biyo ni Mubarak da Allah, ka bi umarni na kawai ka rabu da ni.
Allah sarkin halitta, komai shi ne ya tsara. Kar mai mugun fahimta.
Peace is a valuable treasure, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce dama su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na son ƙara yin wata magana, na fi so ya koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa da'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa da'amukum hillal lakum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Duk irin cutukanka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito, makafai sun warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Zan iya kashe mutum ba komai ba ne a gurina.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta to ta ɓare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya ci tafiyalansa akan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake damunsa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shine lokacin da yake kasa ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar. Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu, our people. Come in, sir.
Kwantar da hankalinku tunda kuna da ni a cikin gidan nan. Babu Allah a zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai yata da na barta a nan, ban zo na ɗauke ta da wuri ba.
Ah no, kai kuskure ai, kai kuskure.
Ya riga ya saka mana taban da ba za mu taɓa mantawa ba.
Na zo ne in raba ka da duniya, in yanke ba jin daɗin ta.
Zuwa yau.
Abu Hassan ne da jama'arsa.
Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummarta ba.
To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ku aje shi.
The Kannywood multi-talented hero, Prince Adam A. Zango, and the Kannywood incredible macho man, Saradin Sani, collaborate in the fight against an invisible terror.
Da ina da hali, da na ɗauke maka nauyin wannan aikin da za mu tafi yanzu.
Karka damu, ai shi soja bai gaji hutu ba. Dukkan aikin ƙasar muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ona Movies hits the screens once more, this time with a trailblazing story, Abu Hassan.
Waye wanda baya so a karya mishi alkawari? Waye wanda aka ci amana sai ke ɗaukar matakin kisa?
He's tough, he's barbarous, he's dangerous. Abu Hassan. He can be everywhere, anywhere, and nowhere. Abu Hassan, Abu Hassan, Abu Hassan.
Abu Hassan, Abu Hassan.
Wanda duk ya ganka ido huɗu to ya rasa ransa.
Wannan haka yake.
Wanda ko yayi maka laifi gobe za ta yi masa nisa.
Nisa ma ba na wasa ba.
Gangar ka zama dudan soja da 'yan sanda. Wai mutum ne kai ko aljanna an gaza gane ka ka ka.
Da wayannan yaran naka guda biyu zan yanka su. Tusawa bakin ciki a rayuwarka.
Wallahi yanzu ma ni na tabbata jini na ya
Ba zai taɓa nuna maka shi ba sai dai in zaka cira da shi.
Most wanted, most feared, most dreaded, most discussed, most popular. Story Saradin Sani, Screenplay Jamilu Nafsi, Producer Isiaku Jalingo, Assistant Director Saradin Sani, Director Alfazazi Muhammad. Abu Hassan coming your way soonest. Once upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized.
Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta na ga rayuwarmu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London, ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so ni?
Lallai rufe mun baki. Kin san cewa karuwanci ba sana'a ba ne, me yasa kika fita aikin bariki?
Ke ba damar a gaya miki gaskiya? To ina daɗa tabbatar miki da cewa wannan mummunar aƙida taki.
Ba zan raba hanta da jini ba? Ta ina suka zama da ni a guna ba ƴan uwa ba ne.
Yanzu in ɗaya daga cikin ƴaƴanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin, wani aibata sai kika aure su, zaki ji daɗi?
Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu Lamba Ɗaya.
Talatu ba inda kafarta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar ƴar bariki ce. Ina jan ki kina koma gunsa, rungume shi zaki?
Talatu lamba ɗaya.
Lamba ɗaya.
Talatu Lamba Ɗaya, an incredible concept from the company TJ Multipurpose Concept. Talatu Lamba Ɗaya.
Wannan shahararriyar namba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, to fa da gaske ne ya tabbata za ta yi auren, amma
ina Talatu? Ya waje Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai maka alaji.
Story Jibril Musa, Screenplay A.U. Usman, Assistant Directors Babangida Bangis and Abubakar H. Kura, Voice Over General BNB, Official Trailer Abdulaziz AZ. Talatu Lamba Ɗaya.
Yau ranar birthday yan uwa ku zo gana na, ni ma na zo dangi ku zo duka magana. Mi happy birthday domin yau Sunday, ilimi ne jigon rayuwa wanda ya ya huta. Duka happy birthday mi wana na ta cire tuta yan uwa. Happy birthday mun zo, mi wa nana. Happy birthday na yi wa nana. Diyar da take da kima, shekaru sun ƙara duniya, na da yau kin ƙara girma.
Alaja kwana da lafiya,
Dala jama'a, dan yi haƙuri, in zan so in gabatar da masoyiyata, ruhin raina, uwar 'ya'yana, Talatu, tare da ƙawayenta.
Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa gaya maka aure yana gabana?
What? Aure?
Me kika nema kika rasa da har kike so ki kunshe kanki ƙarƙashin wani ƙato?
Da yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne.
Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ta yi ƙaurin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta 'yan jarida sun gaji da buga labaranta.
Na sani, Hajiya.
Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai tashar bariki.
Kada la can duk kun mun shi. Ko har kun isa kusa na gaba kuna ga yan maganganu? Kun isa.
Produced and directed by Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu Lamba Ɗaya. Coming your way soonest.